Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafe da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adam Suleiman Muhammad a wannan lokaci da zamu gabatar da shirin tare da taimakon
Abdullahi Lawal Dalhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kaya a wannan rana. To Abdullahi, barka da wannan lokaci.
To Adamu, da fatan an yi ni lafiya.
Lafiya lau, ya aka ji da gwagwarmayar siyasa?
To alhamdulillah.
Ka san da tuni yau ne jajiberan zaɓen gwamna da na 'yan majalisun dokokin jiha.
Kwarai da gaske, da tuni gobe yanzu an fara irga akwatuna, an fara sanin wato inda alƙibla ta fara sa gaba.
Kowa ya fara sanin matsayarsa.
Kwarai da gaske.
A makonni biyu da suka gabata an yi zaɓuka na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun wakilai haɗi da na dattawa. Kuma akwai inda aka ɗan samu kikikaka da kuma guraren da ita hukumar zaɓen ta ayyana za a sake gudanar da zaɓuɓɓukan nasu.
Su kansu 'yan takarar da ba su samu nasara ba a wancan zaɓe na shugaban ƙasa sun ci shigar da ƙorafi cewa wannan na'ura ta BVAS suna zargin akwai abubuwan da ya faru da ita da suke ganin cewa ya janyo musu matsaloli a rashin nasarar da suka samu.
Ko a nan tsakiyar birnin jihar Kano, ka san ita ma akwai wata dambarwa da ta tashi inda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta bayyana sunan Ibrahim Shekarau na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓe a lokacin da take sanar da sakamakon zaɓen.
To wannan wasu dalilai ne suka janyo hakan ta faru, duba da cewa shi Malam Ibrahim Shekarau, wato sanatan Kano mai ta tsakiya mai ci, baya cikin waɗanda suka tsaya takara.
Ya bar ma jam'iyyar.
Ya ma bar jam'iyyar, to amma dai lokacin da ya bar jam'iyyar akwai dalilan da ya riga ya faru. Su hukumar zaɓe mai zaman kanta sun riga sun rufe lokacin da za su karɓi wa'adinsu na karɓar sunayen 'yan takara.
Kasan tun a wannan lokacin shi wanda yawa jam'iyyar ta NNPP takara, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, sun shigar da ƙara gaban kotu inda suke ƙalubalantar ita hukumar zaɓe ta INEC na rashin sanya sunansa a matsayin waɗanda za su buga a wancan zaɓe da ya gabata.
To kasan dai kotun kolin dai a yau ɗin nan ta tabbatar da shi Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin shine wanda ya samu nasara, kuma ta bawa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta umarnin cewa ta ayyana sunansa a matsayin wanda ya samu nasara a matsayin sanatan Kano ta tsakiya.
Kotun kolin ta Najeriya a yau Juma'a da ta tabbatar da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, a matsayin zababben sanata mai wanda zai wakilta al'ummar Kano ta tsakiya. A wani hukunci da mai shari'a Uwani Abba Aji ta yanke a kotun kolin, ta tabbatar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke inda ta umarci INEC da ta amince da shi Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin ɗan takara. Akan haka ne shi Sanata Rufa'i Sani Hanga ya tattauna da Kowanne Gauta inda yake bayyana godiyarsa ga al'ummar Kano ta tsakiya bisa irin addu'o'in da suka yi masa har wannan nasara ta tabbata.
Adamu, abin da zan faɗa kan ta tsakiya shine muna mai gode Allah ya gwada gaskiya ta yi halinta, saboda tuntuni na san masoya, yan uwa, abokan arziki gaba ɗaya, 'yan jam'iyyarmu da ma ba 'yan jam'iyyarmu ba, masoya an damu da sanin da jin abin da ake ciki, kuma mutane suna ta mamaki, ana ta cewa wannan abu me haka, ga mutum ya rasu a jam'iyyarmu, kwana uku an kai ɗansa an canja, yanzu Allah ya mai da shi ɗan takara, ya ma ci zaɓe. Haka ake ta yi, amma INEC bata kai ƙara ba. Duk wannan canjin da ake ba inda INEC ta yi turjiya sai a Kanawa ta yi turjiya, aka yi ta abun nan tun daga kotun farko har zuwa appeal court har zuwa kotun koli. Wannan abu ya ba mutane mamaki. To amma koma menene, to mun gode Allah subhanahu wata'ala da ya ikonsa kuma gaskiya ta yi halinta. Saboda haka ina faɗa kiran duk mutanenmu a mu ƙara godiya ga Allah kuma mu ƙara yarda da hukuncinsa. Gaskiya ta yi halinta. Wannan shine karo na uku da kotu ta ba da umarni ga hukumar zaɓe a sa sunana, suka ƙi. Na farko suka ƙi, na biyu suka ƙi, yanzu wannan an zo a kotun ƙarshe. Saboda haka babu wani abu da INEC za ta iya sai dole su sa sunana. Kuma ina fatan duk wanda suke marƙashiya da ka a sa sunana ko mai dalilin su, to na basu da Ubangiji, ba na bincike, ba na neman in ji waye.
Ba na neman in ji menene, tunda dai Allah ya ikonsa, mun gode Allah, sai dai mu ce Allah ya samu fita kunya al'umma, Allah ya ba mu ikon yin abin kirki.
To kaje wato zababben sanatan Kano ta tsakiya kenan, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Kasan Abdullahi, wannan na zuwa ne yayin da tun bayan ɗage wannan zaɓen ake ta ganin cewar a tuni wasu 'yan siyasa suke ta kiraye-kiraye ga
Kwanan ma mun ji Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo yana yin jan hankali ga 'ya'yan jam'iyyar ta APC da cewa kada fa wannan ɗage zaɓen ya sa su koma gida su yi bacci, lokaci ne da za a miƙe tsaye a yi aiki babu dare ba rana domin ganin an samu nasarar wannan jam'iyya.
Da wannan nake ƙara kira ga 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC da lallai mu ƙara duba shirye-shiryen da muka yi, mu sake zage dantse, mu sake yin maimai mitishi bi maimai. Wannan sati ɗaya da aka samu ƙari, sati ɗaya ne na ƙarin aiki. Kada mu sakankance, kada mu miƙe ƙafa, sai mu ta aiki, mu bi ƙuri'un mu saƙo da lungu, gida-gida, mu tabbatar ƙuri'un mu suna kan layi, mu tabbatar mun ci gaba da tallata hajar ɗan takararmu na gwamna, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, da kuma 'yan takarkarinmu na majalisun jiha guda 40 waɗanda su ne masu inganci, wanda su ne al'ummar jihar Kano za su zaɓa a wannan zaɓe na ranar 18 ga watan March idan Allah ya kai mu. Don haka ina sake kira a gare mu baki ɗaya da mu sake zage dantse, mu ci gaba da aiki ba dare ba rana har sai wannan rana ta yi, mu kaɗa ƙuri'unmu, mu kasa, mu tsaya, mu raka, mu tabbatar an tabbatar mana da mutanen da muka zaɓa.
To yayin da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale Suleiman Babangida Dawo Dawo ke jan hankali, shi ma mun jiyo Bashir Sanata, wanda yake zaman tsohon sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP kuma ɗan Kwankwasiya a yanzu, na jan hankali da malaman jihar Kano da ma dattawa akan ya kamata su yi wa jagoran jam'iyyar APC nasiha kan wani sabon salo yaƙin neman zaɓe da ya ce sun shigo da shi a faɗin jihar Kano.
Wato ta hanyar bin mutane har gidajensu ba?
Muna jan hankali da kira ga dukkanin mahukunta, musamman iyayenmu da malamanmu da kowa na Kano, a haɗu a tare a yau mutanen nan nasiha cewar abin da suke yi na zuwa gida-gida suna raba mutane atamfofi da taliya kwaya-kwaya da zummar sai an baka Ƙur'ani an rantsar da kai kan cewar wai zaka zaɓi Gawuna, wannan abin da suke kuskure ne. Alƙur'ani ba abun wasa ba ne ba. Idan har suna ganin iyayen gidansu an rantsar da su da Alƙur'ani da zummar za su riƙe amana, sun ci amana, sun shekara 8 suna gwamnati, ba su da abin da za su iya nuna wa al'umma da zummar sun yi wa al'umma wa'annan ayyukan na ci gaba, wanda a ka'ida yanzu lokaci ne na su rinka zayyana irin ayyukan da suka yi a baya, su yi tawassuli da wa'annan ayyukan dan al'umma su kuma zaɓar su. Ba su yi wannan ba, sai suka bige da suna zuwa suna ba mutane cin hanci da rashawa.
Ma ina ne ake bayar da wannan abu?
Duk unguwannin Kano sun tura 'yan barandansu ana zuwa ana wannan abun, wanda ni abin da nake ce ba mu ce yaro kar ya hau bishiyar kuka ba, amma an za a hau a cire takalmi.
To Adamu, a yayin da shi wato Bashir Sanata yake yin wannan jan hankali ga malamai da kuma dattawan jihar Kano, ita ma dai Halima Ilyasu Mandawari, wadda take a matsayin SSA rediyo ga mai girma gwamna, kira ta zo da shi ga mutanen jihar Kano, musamman ma mata da matasa, da cewa idan lokacin zaɓe ya zo na gwamna, to lallai su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matakin gwamna domin irin kyawawan halayensa da ɗabi'u da kuma haƙuri da aka san shi da shi.
Yusuf Gawuna tin ne mai farin jini, wannan malamai ke son sa, mata ke son sa, maza ke son sa. Wannan abu da isa same mu kaddara ce, kuma mun rungumi kaddara musamman a Kano ta Kudu. Saboda haka ba wai cancanta ba ne yan takarar mu ba su yi ba. Ke kira tun da waccan kaddara ta shige a fito a zaɓi Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. Yusuf Gawuna na tabbatar yan NNPP ma sai sun fito sun zaɓe shi, domin mutum ne mai farin jini, mai kamala, wanda ya san aiki. In kai duba da irin abubuwan alherin da Baba Ganduje a jihar Kano, duk inda ka duba a jihar Kano zaka ga katafila ta fito daga nan, bulldozer ta yi can. Duk arewacin Najeriya ba jihar da aka yi aiki irin aikin da aka yi a jihar Kano.
Amma da yake magana Kano ta Kudu, hatta 'ya'yan jam'iyyar APC sun yaba da kawun, suna gani ma ya ma Kabir ya cancanta.
Dama a cikin wa'anda aka zaɓa a NNPP akwai wa'anda suka cancanta, akwai wanne kuma annoba ce, guguwa ce ta kawo da kujerarsu.
To fitar SA Halima Ilyasu Mandawari babu jima za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar ADP mai littafi ta Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, inda muka ji Hallir Man Sharaɗa yana tallata gwaninsa, wato ɗan takarar kujerar gwamna a cikin jam'iyyar, wato Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, da cewa shine mafita ga al'ummar jihar Kano.
Kullum abin da muke gaya wa mutane su yi hankali da tsarin nan, domin Kwankwasiya ita ce Gandujiya, Gandujiya ita ce Kwankwasiya. Yau mutanen da suka gama cin Gandujiya suka haɗa fitina tsakanin Rabi'u Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, irin su wannan jagoran layya ba sunna bace wanda ya sa ɗansa ya cinye haƙƙin masu karatun Alƙur'ani. Yau waɗannan mutanen sun tattara sun dawo cikin Kwankwasiya, suna tunanin in an kafa gwamnati su ƙara ɓalle wata sabuwar rigima tsakanin Abba Kabiru Yusuf da Rabi'u Kwankwaso domin su cimma buƙatar su. Haka duk mutumin da ya zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna, mutanen da suka haɗa wannan rigimar suna ciki, za su kuma yagawa tsakaninsa da Abdullahi Umar Ganduje. To shawarar da muke ba al'ummar jihar Kano shine su sama wa kansu alkafa, su zaɓi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, domin shine wanda in ka zaɓe shi baka zaton cewa yana da wani mai gida da za a ɓata a ci gaba da yaƙi shekara 8 jihar Kano bata amfana ba.
To kaji Halliru Man Sharaɗa kenan na jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Shi kuwa Mansur Haruna Ɗandago cewa yake tunda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu takarar gwamnan jihar Kano, a don haka in dai mafita mutane suke nema da ci gaban jihar Kano, to lallai Nasiru Yusuf Gawuna shine zaɓin nasu.
Tunda Allah ya kaddara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Kano, nasara take zuwa, gari ya canza, aka yadda mutunci ake so, zumunci ake so, mai alkhairi ake so, mai kyauta, mai haƙuri, mai girmama jama'a ake so, mai zuwa gaisuwar mutuwa, mai zuwa taron ɗaurin aure. Irin wayannan shugabannin muke so a Kano, wanda za su haɗa kan al'umma, wanda ba sa rigima da kowa.
Ka ce so kuke jihar Kano ta samu ci gaba, kana so ka ce wannan gwamnan da yake kai shi ba ci gaban ya kawo a jihar?
Mai girma gwamna yayi abin da zai iya yi, yayi, mun gode wa Allah ya samu nasara, kuma yayi abin da gaba ɗaya gwamnonin Najeriya ba na tan akwai gwamnan da ya aikin da mai girma gwamna yi. Magana muke ta yanzu gwamna ya zo sabo matashi wanda zai gyara matsalolin al'umma hagu da dama ta ko'ina, ta matasa masu shaye-shaye, masu ɗauke-ɗauke da duk wasu matsaloli da suka shafi matasa na rayuwa, a samu shugaban da zai zo ya taimaka musu, ya fito da tsarin da za a samar da gyara da ci gaba.
Mansur Haruna Ɗandago daga jam'iyyar APC kuma hadiman Nasiru Yusuf Gawuna. Shi kuwa idan muka tsallaka cikin gidan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, za mu ɗauki kalaman Nura Gamba Rimin Gata, ɗaya daga cikin masu taimaka Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda yake cewa tunda 'ya'yan jam'iyyar APC suka fara yin magiya domin zaɓar su, to alama ce na cewa ruwa ya ƙarewa ɗan kada, kamar yadda yake ambatawa da bakinsa.
Mutanen da ake gobara kasuwa kasuwa ba za ku iya taimaka musu da komai ba, ana ambaliyar ruwa duk titin da ka sani a jihar Kano in damuna ta zo baya biyuwa, kuna kallo kun sai da hanyoyin mutane. Yanzu ka tafi Faransu ka tarar da aji ne fa, amma an yi kantina guda 12, an tashi yara 40 da suke makaranta. Wayannan mutanen kun rabu da mulki haihata haihata, shi yake nuna cewa Abba Gida Gida zai karɓi Kano. Amanar da Allah ya baku ba ku karɓa ba, zai karɓe ta, zai yi wa mutane abin da ya cancanta. Za mu yi ayyuka na raya ƙasa. Muna wa mutanen kasuwa Kumi albishir, Abba Gida Gida yana zama gwamnan Kano da wuji-wuji zai fara. Wannan titi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko shi, wanda zai raye birnin Kano, zai raye gefen Kano, aka ajiye saboda ba a son ci gaban Kano.
Da sun yi aikace aikace.
Ni da aikin da za a yi idan ba a yi sha inda talaka ike ba, yanzu ka je ka lissafa unguwannin talakawa, unguwa nawa ce take da titi da hanya da ɗan adam zai wuce?
Nura Gambari mun gata kenan na jam'iyyar NNPP ko?
Mai kayan marmari ba.
Gaskiya ne. Shi kuwa Honorable Musa Baba Yaro gani yake zaɓen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine zai kawo wa Kano ci gaba da kuma mafita. Don haka ne ma yake kira ga al'ummar jihar Kano da idan lokacin zaɓen gwamna ya yi su fito su zazzaga wa jam'iyyar APC ƙuri'a domin a samu a kai gaci.
Akwai ajizanci na dan adam, akwai inda aka yi kuskure, akwai kuma abubuwan da aka yi na daidai, don a ci gaba ɗabbaka abin da yake na daidai, a samu ci gaba a harkar lafiya, harkar ilimi da kuma harkar noma da harkar kasuwanci da sauransu. Shugabanci kowa da irin wanda Allah ya tsara yadda zai tafiyar da shi. To amma muna fatan za a samu ci gaba duba da irin nagarta da kuma cancanta da kuma irin yadda muka ga Nasiru Yusuf Gawuna ya yi aikace-aikacen alhairi, musamman a matakin karamar hukuma da kuma matsayinsa na kwamishinan gona da matsayinsa da ya riƙe na mataimakin gwamnan jihar Kano da kuma wanda ya zauna tare da mai girma Malam Ibrahim Shekarau, wanda aka ba wa dama lokacin local government ta samu damammaki, ƙananan hukumomi suka samu kansu. Yanzu ma muna fata a wannan canjin da za a samu, za a samu ƙananan hukumomi za a samu sauƙi.
Ta yadda 'ya'yan jam'iyyar APC ke tallata gwanayensu, za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PRP ta Excellency Salu Tanko Yakasai, inda za mu ɗauki kalaman Yusuf US Farm Center yadda yake miƙa godiyarsu ga ɗan takarar kujerar gwamnan nasu na jam'iyyar PRP, wato Salu Tanko Yakasai, yayin da ya ziyarci kasuwarsu ta Farm Center domin yaƙin neman zaɓe.
Domin shi matashi ne mai son ci gaban matasa, kuma Farm Center tasa ce, kuma mun daɗe muna jiran zuwan sama ƙoƙarin insha Allah mu duk abin da ya dace a kansa domin ya samu nasara a cikin abin da ya sa gaba insha Allah. Manufofinsa da muka gani da kuma jajircewarsa da aka yi, ai mutum ne wanda ya zauna a cikin mutane waɗanda suke da mulki, kuma ya haƙuri da mulkin da suke da shi, don sanin cewa shi mai gaskiya ne, ya faɗi gaskiya aka tsayar da shi, ya kuma faɗar gaskiya don ma cewa za mu yi an kore shi, kuma mun ga yadda ya jajirce akan tafiyar abubuwan da yake buƙata da kuma gaskiya da yake ciki. Wannan shine gaskiya abin da ya sa muka daɗa sakankancewa da shi, kuma muke buƙatar jagorance mu a jihar Kano insha Allah.
Yusuf US ɗin daga kasuwar Farm Center yake wannan batu. Shi kuwa Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu kira yake ga ilahirin 'yan jam'iyyar NNPP da cewa lallai ne fa yanzu lokaci ne da za a lazamci addu'a kuma su tashi da azumi a Alhamis ɗin jajiberin zaɓe domin neman nasara daga wajen Ubangiji.
Fargar da 'yan uwa masoya tafiyar Kwankwasiya wanda Allah ya ba iko azumin da zami na ran Alhamis daga shi sai zaɓe. Nake roƙon 'yan uwa da abokan arzika mu lizumci wannan azumi na ran Alhamis, mu sa Abba mu yi addu'a a ciki wannan tafiyar. Ubangiji Allah duk mai kawo mana kutungwila a cikin wannan al'amari da wanda yake so ya shigo mana da harkar fitina, Allah kai mana maganinsa. Kuma muna roƙon 'yan uwa a tashi a yi ta addu'a, mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan, Allah zai mana maganin su.
Kuna zargin kamar akwai wata kutungwila ne a batun ɗaga zaɓen da aka yi?
Akwai, amma ba wani abu da za mu miƙa Allah al'amarinsa, mu ta hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar ta NNPP, inda nan kuma za mu ɗauki kalaman Hajiya A'in Jafaru, jagabar Jafa Jan Mayafin Amana, zakanyar Abba Kabir Yusuf. Kira ta shigo da shi ga dukkanin jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki akan lalle a sanya idanu kan yadda zaɓen gwamna da na 'yan majalisun dokokin jihohi zai kasance domin kaucewa tashin hankulan jama'ar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Ba za mu yadda a kuma mana inconclusive ba, ba za a ci gaba da ebo mana 'yan sinke da 'yan carabka tafe cacar makawo da wa'annan 'yan magaru. Yadda da wannan ba, kuma babu wata ballot paper da za a dangwalo ta. A zo daga ɓangaren wa'annan zo a ce wai za a tada hankalin jama'a a ebi wannan ballot paper a zuba wa mutane dangwalalliya da aka dangwale ta tun a cikin gidansu. Za mu yi zaɓe lafiya, za mu gama lafiya.
Wani idan ya ji kina wannan kalamin sai zata ko kamar NNPP gwiwar ta ce ta sanyi take irin wannan maganganun.
Raɗar da suka yi wa juna da kulle-kullen da suka yi da duk abin da suka yi ta fito fili. Don haka muke kira ga soja da ɗan sanda, DSS, civil defense, muke kira ga shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, muke kira ga IG na ƙasa. Ba za mu yadda da a ce an zo an canja mana kwamishina of police a Kano babu gaira babu dalili a cikin lokaci kani. Kwamishina nawa aka canja?
Amma me yasa kike so ki sa 'yan sanda a cikin lamarin ku na siyasa?
Su sa ido, su ne za su kare al'umma ranar zaɓe. Inconclusive wallahi ba za a kuma yin ta a jihar Kano ba in sun shirya, mun shirya.
Hajiya A'in Jafar kenan, shugabar yafa jan mayafin amana ko aka cewa. Shi kuma Alhaji Ɗanladi Rimi, wanda ke matsayin shugaban ƙungiyar mahauta yankin Kano ta Kudu, a yayin wata ziyara ta musamman da suka kai ta nuna goyon bayan su ga zababben sanatan Kano ta Kudu, mun jiyo shi yana jaddada goyon bayan su ga shi sanatan da ma jam'iyyar tasu ta NNPP, har ma yake daɗa alkawarin cewa idan zaɓen gwamna ya zo, insha Allahu al'ummar su ta mahauta za su fito da ɗimbin ƙuri'u daga yankin Kano ta Kudu a wa shi ɗan takarar gwamna, wato Abba Kabir Yusuf.
Saboda aikin alkhairinsa, kuma wannan aikin alkhairin nasa muka hanga, muka leƙa, muka kallo, muka tsaya kai da fata, mu ma sai mun ba da gudunmuwar mu. Kuma alhamdulillahi mutane sun karɓi abin fiye da idda kowa yake tunani. Ƙungiyar mu ta mahauta ta ba da taimako akan sanata abin da ya shafi zaɓe na gaba. Mune wa sanata alƙawarin insha Allah ƙaramar hukumar Sumaila muna da alwashi, muna da alfaharin kawo masa ita cikin hukuncin Allah. In Allah ya so yarda, Abba Gida Gida shine gwamnanmu cikin hukuncin Allah.
Kammala jawabin na Alhaji Ɗanladi Rimi, shugaban ƙungiyar mahauta ta Kano ta Kudu, babu daɗewa sai muka ji wanda suka kai wa ziyarar, wato sabon zababben sanatan Kano ta Kudu, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, na gode wa ƙungiyar bisa goyon bayan da suka ba su tare da shaida musu wasu daga cikin ƙudurorin da zai aiwatar musu da zarar an shiga aiki ka'in da na'in.
Wannan tsari da kuke ciki mun gode ƙwarai da gaske. Abin da ya rage mana mun ci kashi 75, tunda an yi zaɓuɓɓukan nan an ware ƙuri'a a garin nan wanda su ne gaba. In ka ɗauki Gwale inda shugaban tsaya-tsaya ya fito, ƙuri'arsa 9,000 ce da wani abu, mu muna da 50,000 da wani abu. Haka Nasarawa dubu kusan 60 muke da ita, ba su ƙarasa 10,000 ba. In kuka dawo Yankinmu gaba ɗaya dukkaninsu ba inda suka kai mu ƙasa. Inda ma suke cewa sun kai mu ƙasan yanzu suna nan suna da na sani, rabi da rabi aka yi. To roƙon da nake yi, mu zo mu ƙarasa wannan aikin. Wannan majalisa da na ce zan yi, wacce za ta haɗa ni da zaɓaɓɓun 'yan majalisar tarayya da zaɓaɓɓun 'yan majalisar jiha da wakilan gwamnatin jiha waɗanda aka naɗa da sauran irin wakilci naku da dukkanin ƙungiyoyi da sarakuna da mata da matasa da sauran 'yan boko. Idan muka haɗa wannan ba ƙaramin taimakawa za ta yi.
To daga yankin na Kano ta Kudu bari kuma mu sake shirin namu ya sake dawowa cikin birnin Kano, inda za mu karɓi kalaman SA Suleiman Hamisu, wanda ya shigo yana kira ga al'umman karamar hukumar birni da su fito fa a ranar zaɓe kuma su dangwala wa jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, domin a ganinsa ita ce mafita.
To yanzu ga lokaci ya zo, Allah ya fito mana da sahihan shugabanni. Ni matashi ne, ina ɗaya daga cikin matasan Shawoci Ward. Daidai gwargwado muna samun matasa suna tafiya nan tamu sosai yadda ya kamata. Amma abin da nake so na ƙara jan hankali a nan shine akwai iyayenmu mata. Iyayenmu mata sun san abin da yake wakana a ranar zaɓe, abubuwan da suke kaiwa da kawowa. Akan abu kalilan ana jin ra'ayin mace. To so nake iyayenmu mata su tsaye da wani abu guda ɗaya cewa in dai za su fito su yi zaɓe da ra'ayinsu, to su zauna akan wannan ra'ayin nasu. Me ra'ayinsu? Sun fito da niyyar za su dangwala Malam Ibrahim Khalil. Mu a nan jam'iyya muke tallata, ba Malam Ibrahim Khalil ba. Sannan kuma ga ɗan takarar mu Honorable Muhammad Habib Maigemu ya fito a ɗan majalisar jiha. Iyayenmu mata, ku zo ku zaɓi cancanta. An tura mutane matasa sama da mutum 13 ƙasar waje suna karatu. To wannan tun kafin yawo gwamnati ma kenan.
Da kalaman na SA Suleiman Hamisu daga jam'iyyar ADC za mu sake shiga cikin gidan jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kano, kuma mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Gezawa, inda za mu ɗauki kalaman Alhaji Idris Gora, wanda yake zaman shugaban kwamitin samar da wutar lantarki a garin Tsamiya Babba. Mun joshi yana miƙa godiyarsa ne jim kaɗan bayan karɓar tallafin transformer.
Ba za mu manta da wannan bawan Allah ɗan takarar gamna a jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya yi mana abin da za mu kalla mu faɗa, kuma ba za mu manta da shi ba har gaban abada. Muna kira ga al'ummar Tsamiya Babba da ƙaramar hukumar Gezawa da ma jihar Kano gaba ɗaya da a kalli wannan mutum ya cancanta. Waye in nauyin ya hau kansa na al'umma zai iya saukewa? Nasiru Yusuf Gawuna ya cancanci zama gwamnan jihar Kano saboda dalilai masu yawa. Sakataren ƙaramar hukumar Gezawa, Alhaji Aminu Sale Uba, yaro ne mai ƙoƙari, kuma mutane suna kallonsa a matsayin mutumin kirki, kun ce masa matashin dattijo. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ko wannan transfer da aka samu guda biyu an samu su ne kusan sanadiyar kokarinsa da ma'amalarsa da waɗannan mutane da suka aiwatar da wannan aiki. Fatan mu ma ya zama shugaban karamar hukumar Gezawa a nan gaba.
To a yayin da Alhaji Idris yake waɗannan kalamai, shi kuwa Honorable Labaran Abdul Madari a matsayinsa na ɗan majalisa mai wakilta ƙaramar hukumar Warawa kuma shugaban masu rinjaye a majalisa, jawabi yake a wajen wani taron gangamin buɗe ofishin jam'iyyar APC a mazaɓar Warawa, har ma yake yin waɗannan batu domin mutane su fito a yi zaɓe a ranar zaɓe.
Abin da nake so na ja hankalin mu al'ummar karamar hukumar Wara, akwai mahasada wanda ba sa son ci gaban karamar hukumar Wara. Babbar abin da yake gaban mu shine jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Haka yana godiya ƙwarai da mutanenmu da ake wannan dandazo. Kirana a gare ku shine idan Allah ya kai mu ranar Asabar, a yi fitan ɗango, a tafi akwatuna da wuri a kada zaɓe. Wannan zaɓen muna so mu nuna musu bambanci, ba irin na baya ba ne.
To yayin da Honorable Labaran Abdul Madari ke wannan kalami, za mu dawo tsakiyar birnin Kano kuma mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni domin ɗaukan kalaman shugaban ƙaramar hukumar kuma ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jiha, wato Honorable Abubakar Zakar Habu PA, wanda yake zayyano irin tarin aikace-aikacen da ya aiwatar lokacin da yake wannan zaure a matsayin wakilin ƙaramar hukumar ta Tarauni.
Domin ina da legislative experience na shekara 4 da na yi a wannan majalisa, wanda kuma na yi aiki da shugabannin majalisa har kala biyu, sannan kuma na yi aiki a kwamitoci daban-daban a majalisa, na yi aiki kusan a cikin kwamiti 20. Sannan kuma bayan na ban majalisa na zo na sami experience na ɓangaren zartarwa, a inda na zama babban sakatare na ma'aikatar gwamnati, wanda kuma na riƙe wannan mukamin na samu experience na wannan gurin. Sannan kuma na ƙara dawowa ƙaramar hukumar a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, na yi aiki da department kusan Guda tara na ƙaramar hukumar Tarauni, kuma ne aiki kai tsaye da masu unguwanni da dagatai da hakimi, ne aiki da 'yan sanda, ne aiki da malaman makaranta, ne aiki da mutanen gari. Ya zamanto wannan ilimin da na ƙara samu na ƙaramar hukuma da ilimin da na samu na gwamnatin jiha, to shine babban aikin ɗan majalisa. Wannan ilimin da nake da shi a yanzu zai bani dama idan yanzu ina majalisa na ƙara yin fiye da ayyukan da na yi wajen ganin yadda ake tafi da al'amuran ɓangaren zartarwa. Na san ko ina.
Honorable Habu Zakari Habu FA kenan, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Tarauni a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC.
Wanda kuma ina ga Abdullahi da kalaman na shi Abubakar Zakara Habu PA, zan barka kai sallama da masu sauraro.
To duka-duka a nan shirin naku na kowane gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci. A madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango da kuma shi abokin aiki wanda ya jagoranci shirin, wato Adam Suleiman, da sauran 'yan uwa abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Salisu Baffayo, Umma Suleiman Sagagi ce ta sada mu da ku kamar koyaushe. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.